إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi da ya kawo wannan safiya ta 6 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da garin Dukku a unguwar Gwana, domin ci gaba da karatu cikin littafin Ash-Shama'il na Imam Tirmidhi, Allah ya ji shi da rahama. Muna nan a cikin babi na 35, wanda shine babu ma ja'a fi dhahiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo da bayani game da dariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gabata mun ji cewa dariyar Annabi, wato shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam a dariya kamar shiryar shi ne a sauran abubuwa. Wato shi yana nan tsaka-tsakiya ne cikin komai, babu wuce iyaka kuma babu kasa wajibi. Mun ji hadisai kamar guda biyar da suka zo a wannan babin, waɗanda suke sifanta dariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai su sifanta dariyar shi da cewa murmushi yake yi, ko kuma su sifanta shi da yawan murmushin, wato musamman duk sanda ya fuskanci wani daga cikin musulmi. Sannan kuma mun ji cewa idan har ya yi dariya, wato sai a sifanta dariyar shi da cewa har sai da aka ga haƙwaran shi, wanda yana nuna cewa abu ne mai ƙaranci tattare da shi. Za mu tashi a hadisi na gaba, wanda shi ne ya ce haddathana Imam Tirmidhi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce haddathana Ahmad ibn Mani' قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير بن عبد الله عن جرير رضي الله عنه قال، Jarir ya ce, ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا رآني منذ أسلمت إلا تبسم. Wannan hadisin shine nassin hadisin da muka wuce a baya, ya zo ta wata hanya daban, wato cewa Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu yana cewa tun da wato na musulunta, Annabi bai taɓa hana ni isa gare shi ba, ban taɓa buƙatar ganin shi ba face sai na gan shi, sannan kuma bai taɓa gani na ba face sai ya yi murmushi. Wannan ya gabata a baya cewa wannan shi ne halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya wajaba ya zama shi ne halin musulmi. Duk sanda musulmi ya haɗu da ɗan uwan shi, ya sake mishi fuska, ya mishi murmushi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa wato mutum zai iya sadaka ya yi wato da abin da zai iya, ya ce walau an talqa akhaka bi wajhin taliq, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ya zama kana da sakakkiyar fuska, wannan ma sadaka ce gare ka don zai ji daɗi. Wannan hadisin ya inganta kamar wanda ya gabace shi. Ahmad ibn Mani yana riwaya daga Muawiya ibn Amr, shi ma ya gabata a wancan isnadin. Ana cewa wani ne daga cikin wato jarumai, mutum ɗaya da baya tsoron haɗuwa da mutum 20. Yana riwaya daga Za'ida, shi ne Ibn Qudama, yana riwaya daga Ismail ibn Abi Khalid, daga Qais ibn Abi Hazim, yana riwaya daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya shahara da kyau a tarihi.
Hadisi na gaba ya ce haddathana Hannad ibn Sari qala haddathana Abu Muawiya an al-A'mash an Ibrahim an Abidat as-Salmani an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, Abdullah ibn Mas'ud ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce inni la a'rifu akhira ahli an-nar khuruja, lallai ni na san wanda zai zama na ƙarshen fita a cikin ‘yan wuta. Wato rajulun, wani mutum ne wanda ya khuruju minha zahfan, zai fita daga cikin ta yana ja da gindi. Fa yuqalu lahu, sai a ce mar intaliq fadkhul aljanna, tafi ka shiga aljanna. Qala, ya ce fa yadhhabu liyadkhul aljanna, sai ya taho aljanna don ya shiga. Fa yajidu an-nasa qad akhadhu al-manazil, sai ga kowa ya kame ko ina, ma'ana ko ina da mai shi aljanna. Fa yarji'u, sai ya dawo. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, qad akhadha an-nasu al-manazil, ai wuraren duka an kame ko ina da mai shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce mishi atadhkuru zamana alladhi kunta fihi, kana iya tuna zamanin da kake cikin shi, wato a da a rayuwar duniya, ni'ima da daɗi da kaji? Fa yaqulu na'am, sai ce eh. Ma'ana kana iya tuna duniya da girmanta da yawanta da arzikinta da sauransu? Sai ce eh. Fa yuqalu lahu, sai a ce mishi tamanna, to kai buri, ka tuno da abin da kake tunawa can baya, sai kai buri iya son ranka. Fa ya tamanna, sai ya yi buri ya ce ina son abin kaza, abin kaza, sai an ƙure shi. Fa yuqalu lahu, sannan sai a ce mishi fa inna laka alladhi tamannaita wa ashrata adhafi dunya. To abin da kai burin nan shi kanshi bai kai duniyar ba, to ka same shi da kuma ninkin duniya sau 10, duka za a baka su a aljanna. Wato duk yadda kake ganin an kama ko ina aljanna, to akwai wurin da ya fi, wato shine na ƙarshe fa a shiga, amma a cikin aljanna akwai wurin da ya ninka duniya sau 10 har da ƙari, kuma za a ba wa wanda ya fi kowa ƙarancin aiki guda, shi ne na ƙarshen fita a cikin wuta. Saboda haka shi ne wanda zunubin shi sun yi girma, sun yi yawan da wato an kankare, an yi ceto, duk bai samu fita ba sai da aka gama tsarkake shi da azaba gaba ɗaya. To amma shi ne zai samu kamar ninkin duniya sau 10 har da ƙari a cikin aljanna. Qal, sai ya ce, saboda tashin hankali da damuwa da firgici na ranar tashin alkiyama, kamar yadda malamai suka ce, taskharu bi wa antal malik, kana min izgilanci bayan kai ne sarki, kai ne Ubangiji. Aka ce yanayin yadda yake ganin azaba ga kuma ni'ima kamar zai shiga, amma ya riga ya fidda ran ma samu, kuma yanzu ko dai ya samu shiga aljanna ne ko kuma ya dawwama a cikin azaba, kuma ya ɗanɗano ta ya santa. Saboda haka ya ce taskharu bi wa antal malik, ya Allah, kana min izgilanci bayan kai ne Allah, kai ne sarki. Qal, ya ce falaqad ra'aytu, Abdullahi bin Mas'ud ya ce wallahi haƙiƙa na ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, dhahika hatta badat nawajidu, yayi dariya har sai da na ga haƙwaran shi sun fito. Wato wannan ɗan aljannan da zai shiga na ƙarshe, al'amarin shi daban dariya, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya sai da aka ga haƙwaran shi, saboda yana ganin kamar abu ne ba mai yiwuwa ba, aka ce mishi kuma zai yi. Wato yana iya tuna wani abu na duniya, amma saboda firgici da tsoron inda yake da halin da yake ciki, har ya manta da mawa yake magana. Ya manta cewa Allah ne ya ce ka yi buri, kuma Allah ne ya ce an baka, amma saboda irin hali na firgici da yake ciki ya kiɗime har yana faɗin maganar da bata dace ba ga Allah subhanahu wata'ala. Tsoro yana sa mutum haka, murna da farin ciki yana sa mutum haka. Tsoro ko murna da ya kai wannan matakin yana sa a ɗauke mutum alƙalami a daidai wannan gaba, zai zama ba za a yi mishi hisabi da abin da ya faɗa ba. Kamar yadda hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin mutumin da ya ɗauki abincin shi da abin hawa ya kama hanya, sai da ya je tsakiyar jeji inda gaba jeji baya jeji, ba zai iya fita da kafan shi ba.
Sai raƙumin ya kada shi, ya gudu da kayan abincin. Ya nemi inda zai zauna ya ƙarasa rayuwar shi, mutuwa ta same shi. Ya fidda ran samun rayuwa da ci gaba da rayuwa. Yana cikin jiran haka, ko bacci ko gafala, sai ga raƙumin shi ya dawo mishi da abincin da ke kan shi. Da ya buɗe ido ya gani, murna da farin ciki, sai ya faɗa akasin abin da ya kamata ya faɗa. Ya ce, "Allahumma anta abdi wa ana rabbuka." Ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Ko yana so ya ce, ya Allah, kai ne Ubangijina, ni ne bawanka, ka taimake ni, ya yi godiya. To sai ya faɗi akasin haka. To wannan annabi sai ya ce, akhta bi shiddatil farah, ya yi kuskure saboda tsananin wato farin ciki da murna. To shi kuma wannan ya faɗi wannan magana saboda tsananin tsoro da firgici. Wannan hadisin mahallin shahid a cikin shi ne dhahika hatta badat nawajizu. Ya yi dariya sai da aka ga haƙwaran shi a waje, wanda yake nuna cewa bai yawaita yi ba, amma wani lokaci zuwa lokaci yakan yi. To haka ake son musulmi, kada ya zama kullum yana cikin kyalkyalewa da dariya kamar wanda aka nuna mishi gidan shi a cikin aljanna. Duk wanda ba nuna mishi gidan shi ba a cikin aljanna, to dariya ba tashi ba ce, sai dai abin da ba za a rasa ba na yau da kullum. Amma a ce ya gafala, kullum yana cikin dariya da kyalkyalewa, to wannan ba tashi ba ce. Hadisi na gaba ya ce, haddathana Qutaybah bin Sa'id قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن علي بن ربيعة قال شهدت عليا رضي الله عنه أتي بدابة ليركبها. Na halarci wurin da Sayyidina Aliyu yake radiyallahu anhu, an zo mishi da dabba don ya hauta. Falamma wada'a rijlahu fi rikab, yayin da ya sa kafar shi a likafa inda zai taka ya hau, qala, sai ya ce, bismillah, wato ina fara hawan dabban nan da sunan Allah. Falamma stawa ala dhahriha, yayin da ya daidaita akan ta ya zauna, qala, sai ya ce, alhamdulillah. Thumma qala, sannan ya ce, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Tsarki ya tabbata ga wanda ya huwace mana wannan dabbar wacce ba mu da ita, ba yadda muka iya da ita in an bar mu da ita. Wato a ce doki, a barka da doki, ka sarrafa doki da ƙarfinka, to ba yadda ka iya da doki. Haka nan ka sarrafa raƙumi da ƙarfinka, ba yadda ka iya da shi, ko jaki. To amma sai Allah ya sauwaƙe mana su, muna sarrafa su yadda muke so. Shine ke cewa subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Thumma qala, sannan ya ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ya faɗa sau uku, thalathan, wallahu akbar thalathan, ya ce Allahu akbar sau uku. Subhanaka inni zalamtu nafsi, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, lallai ni na zalunci kaina. Faghfir li, saboda haka ka gafarta min ya Allah. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin yadda al'amarin yake shine babu mai gafarta zunubai sai kai. Thumma dhahika, bayan ya gama wannan addu'ar sai ya dariya. Fa qultu lahu, Ali ibn Rabi'a, wannan kai, Ali ibn Rabi'a ya ce sai na ce mishi, min ayyi shay'in dhahikta ya amiral mu'minin? Me yasa ka dariya ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai? Qala, ya ce, ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sana'a kama sana'at. Na ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yayi kamar yadda ka ga na yi ɗin nan. Thumma dhahika, bayan ya gama shi ma sai yayi dariya. Kenan ni ma na yi ne koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, min ayyi shay'in dhahikta ya Rasulullah? Sayyidina Ali ya ce, sai na ce wa manzon Allah, me yasa ka dariya ya ma'aikin Allah? Qala, ya ce, inna rabbaka la ya'jabu min 'abdihi idha qala rabbi ighfir li dhunubi. Ubangijinka yana mamakin bawan shi idan ya ce, ya Allah, gafarta min zunubaina. Innahu la yaghfiru dhunuba ghayruk, domin lalle babu mai gafarta zunubai sai kai. Kenan Allah yana son mutum ya riƙa roƙon gafara na zunuban shi. Annabi wanda faɗi, wato annabi ya ce wannan shine abin da ya sa shi dariya. Kenan dariya ce ta farin ciki da murna, wanda shi ma Sayyidina Ali dariya ce ta farin ciki da murna, domin ya yi ne don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan annabi yana da abubuwan da suke sa shi dariya masu ma'ana.
Ba wai komai ba ne yake sa shi dariya ko kuma ya kirkirar wa kanshi abin da zai sa shi dariya. Mun gane, Annabi baya nemo wani cali-cali ya ajiye shi ya ce samu dariya kaɗan sa mu samu nishaɗi, mu samu natsuwa, kamar yadda mu a zamanin nan abin ya zama haka. Za a nemo wani ko kuma wasu su zauna masu hankali ba wawaye ba da saninsu, sai su mai da kansu wawaye, su yi abin da zai sa a yi ta dariya, comedy kenan, saboda mutane su yi ta dariya. To su dai irinsu Annabi ya ce Allah ya tsine musu, Allah ya tsine musu, kuma wani ya tabbata gare su, wani ya tabbata gare su, wani ya tabbata gare su har su uku. To wanda kuma zai sa su yana kallo, shi kuma mafi karanci shine a ce za a yi mishi hisabi akan lokacin da aka bashi ya bata a wannan abu. An je lahira a ce to wannan lokacin shi tun da baka yi aiki da shi yadda ake so ba, ka biya shi. Baka da sallar da za ta biya awoyin da ka kashe kana irin wannan, haka nan baka da yawan azumi ko sadaka da za su biya. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da suke sa shi dariya, ba kirkiro abin dariya yake yi ba don yayi dariya. Saboda abubuwan da za su sa mutum kuka su suka fi abubuwan da za su sa shi dariya yawa a duniya. Idan mutum ya tuna cewa duniyar da yake ciki ba komai ba, ba kuma ba ta da kuma wani tsayi, sannan inda zai je bayan ya barta kuma tsayi ne da ba shi da iyaka, sannan a can ɗin bai san inda za shi ba, sannan a ɗan wannan gajeren rayuwar ake so ya tanadin abin da zai rayu da shi a can kuma ba iyaka. To ai kaga ba shi da lokacin zama ya riƙa ƙirƙirar wa kanshi abin dariya don rashin aikin yi, har ya samu wanda zai zauna don ya riƙa sa shi dariya, ko kuma wanda ya rasa aikin yi ya yi abubuwan sa mutane dariya, ya je ana sai da kaset ɗin shi, ka je ka sayo kai ma don rashin aikin yi. To hisabi akan dukiyar da ka kashe, hisabi akan idanun da ka zuba kallon abin da bai da amfani, hisabi game da kunnuwan da ka baza ka saurari shirme, hisabi game da lokacin da ka ɓata da sauransu abubuwa waɗanda ba za su kirgu ba. Wannan hadisin shi ma hadisi ne ingantacce, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi wato a cikin Aljami, bayan yadda ya rawaito shi a cikin wannan littafin na Ash-Shama'il. Qutayba ibn Sa'id al-Baghlani, Abu Raja, Abu al-Ahwas, Sallam ibn Sulaim al-Hanafi, an Abi Ishaq, Amr ibn Abdullah al-Hamdani, Ali ibn Rabi'a, shi kuma yana riwaya daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, rabi'ul khulafa'i ar-rashidin al-hadina al-mahdiyyin. Hadisi na gaba ya ce, حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا عبد الله بن عون عن محمد بن محمد بن الأسود عن عامر بن سعد قال قال سعد رضي الله عنه، Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara mishi yarda, ya ce, لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ضحك يوم الخندق. Na ga manzon Allah ya yi dariya ranar yaƙin Khandaq, hatta badat nawajizuhu, har sai da haƙwaran shi na gaba ko kuma fiƙoƙin shi suka fito. Qala, ya ce, qultu, sai na ce, kaifa kana? Wato shi Amir ibn Sa'ad ya tambayi baban shi Sa'ad ibn Abi Waqqas, yaya abin ya kasance? Qala, ya ce, kana rajulun ma'ahu turs, wani mutum daga cikin mushrikai a yaƙin Khandaq yana ta ɓangaren mushrikai tsallaken rami, yana riƙe da wato garkuwa. Wa kana Sa'adun ramiyan, shi kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas gwanin harbi ne, baya setin abu ya kuskure. Wa kana yaqulu kaza wa kaza bit-tursi yughatti wajhahu, jabhatahu. Shi wancan yana daga can nesa yana ta wato motsa garkuwan shi, yana tattara fuskan shi, wai saboda kar a yi harbi ya same shi. Fa naza'a lahu Sa'adun bi sahmin, sai Sa'ad ya saki kifiya gare shi. Falamma rafa'a ra'sahu, yayin da wato yana ɗagawa sai ya kalle shi, yana wato da ya nazari ya lura cewa yanzu ya ɗaga kanshi, wato garkuwar ba ta kusa da fuskan shi, kan ya mai da ita ya saki kifiya. Ramahu falam yukhti hadhihi minhu, ya'ni jabhata, da ya harba bai kuskure wa nan ɗin shi ba, ya nuna goshi. Qala qultu min ayyi shay'in dhahik? To me yasa yayi dariya?
Qala, ya ce min fi'lihi bir rajul, saboda abin da ya aikata wa wannan mutumin, wato kashe kafirin nan da ya yi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya. Wannan hadithin hadisi ne da Imam Ahmad ma ya rawaito shi, amma a cikin shi akwai majhul, shine Muhammad ibn Muhammad ibn al-Aswad, majhulul hal, saboda haka isnadin bai inganta ba. Amma hadithin wani sashen shi ya zo a cikin Sahih Muslim daga Bukair ibn Islam, yana riwaya daga Amir ibn Sa'ad, shi kuma yana riwaya daga baban shi Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace ranar tashi ranar yaƙin Khandaq, Annabi ya haɗa wa Sa'ad ibn Abi Waqqas iyayen shi biyu. Annabi ya ce fidaka abi wa ummi, irmi fidaka abi wa ummi. Yace mishi harbe harbe su, ina fansanka da uwata da ubana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace fa naza'tu lahu bi sahmin laysa fihi nasl fa asabtu jabhata. Yace sai na sakan mishi kibiya, sai na same shi a goshi. Fa saqaqa, kafirin sai ya faɗi. Fankashafa auratu, fankashafa auratu, sai da tsiraicin shi ya bayyana. Fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta nazartu ila nawajidi. Annabi ya dariya har sai da na ga haƙwaran shi sun fito, saboda wannan kafirin ya zo dan ya baro gida ya taho har inda musulmi suke wai dan yaƙi da musulunci, sai gashi ya yi mutuwa irin ta walaƙanci. Wannan yana faranta ran mumini, yana faranta ran mumini. Da mumini aka taɓa Annabi sai dai a garan shi ya ɓaci, amma an taɓa maƙiyin Allah sai Annabi ya ji daɗi. To wannan kenan yana da nuna mana cewa Annabi akwai sabubban da suke sa shi dariya, ba wai abubuwa ne kawai masu sauƙi marasa ma'ana suke sa Annabi sallallahu alaihi wasallam dariya ba. Za mu dakata a nan. Abin da muka karanta shi ne Allah ya ba mu ladan shi da shi.
يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة.